A shirinmu na baya mun kawo muku yadda za ku yi amfani da archive domin ku ɓoye chat ɗinku ta yadda mutane ba za su gani ba, yadda ko an yi notification ba zai nuna cewa ga message ya shigo ba. Sai dai mun nuna ne ga masu Android. A wannan bidiyon za mu so mu nuna muku yadda ake amfani da shi akan iPhone ga masu amfani da iOS. Idan kuna so ku ga yadda ake amfani da wannan abun, za ku iya ci gaba da biyo ni a cikin wannan bidiyo nawa.
Yawwa, da farko za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Idan ka shiga, za mu gwada da wannan lambar ta farko wacce aka sa mai MTN. Za ka danne a kan lambar. Idan ka danne, wani options zai fito kamar haka. To, wannan na biyun wanda aka sa archive a jiki shi za ka danna. Kana dannawa, ka ga baka gan shi a wajen chat ɗinka ba. To, misali bari mu gwada yo message daga lambar zuwa wannan mu gani shin notification zai nuna a sama. Mun turo sallama. Kun ga ba a yi notification ba, amma kuma gashi nan a daidai archives ɗin nan, gashi nan alamar one message ya shigo kenan. To, idan muka shiga, kun ga ga message nan ya shigo. To, wancan idan har baka shiga gurin nan ba, ba zai nuna masa cewa maka message ɗin ya shigo cikin wayarka ba. Sai ka duba tukuna. To, idan kuma ka duba message ɗinka nan, za ka fita ka bar shi a ciki, ka ga bai dawo gurin chat ɗinka ba. Idan kuma kana so ka fito da shi, za ka danne shi again, sai ka danna gashi nan na biyun dai inda aka sa on archive. To, idan ka danna shi zai fito. Wannan kenan.
A nan ne muka karkare shirin. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Idan kuma kana following ɗin mu a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko shafinmu na TikTok ko kuma shafinmu na Snapchat, muna so ku ci gaba da following ɗinmu domin samun sabbin updates irin waɗannan na WhatsApp da sauran social medias. Mun gode.